Kundin Hausa Novels.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maza biyu, babi na 27. Baya son abin da zai nisanta ta da shi. Dina ita ce ta faɗo masa yana ƙoƙarin ɗaukar hanyar gidan su Mansur ya ga mota ta wuce ta gabansa. Kamar motarsa, to ko dai Mansur motarsa ya ɗauka. Samir ya yi fakin motarsa a gefen hanya, ya ciro wayarsa ya dialing Joy direba, abin da ya mata saving da shi kenan. Tana kwance a kan gadon inna, jikinta duk a mace yake, ji take tamkar wani abu zai same ta na ɓacin rai da damuwa. Ta ji wayarta da ke gefen filo tana ringing tana wuta. Ta ɗan ɗago kanta ta kalla ta mai da kanta. Dina, ba za ki ɗauki wayar ba ne? Kiran ki fa ake yi ko? Mijinki ne na sani, ɗazun babanki ya ce ya daɗe bai tafi ba. Ya gansa a cikin mota yana ta tunani tamkar ba shi da walwala. Dina ta jagoran numfashi ta ɗauki wayar ta ƙara a kunnenta. Inna ta naɗe da dumar da ta idar da sallar la'asar ta fice ta rufo mata ƙofar. Hello Dina, ya dai kamar ba za ki ɗauka ba, har sai da ta kusan tsinkewa. Ta gyara kwanciyar ta, muryar ta can ƙasan maƙoshi ta ce, na gaji ne, jikina na yi min ciwo, ina so na yi bacci. Subhanallah, ko dai baki da lafiya ne na damu tafi asibiti. Ta girgiza masa kai kamar yana ganin ta, yadda ta ji ya ruɗe sai kuma ya bata tausayi. Ta miƙe hankali ta zauna a tsakiyar gadon ta ce, me ya faru? An ce ka daɗe a ƙofar gidanmu ka kasa tafiya. Ko dai akwai wani abu ne? Muryarta kaɗai tana saukarwa da Samir da kasala ya ce, ko ɗaya, rabuwa da masoyi babu daɗi mai Dina. Rabuwa da masoyi babu daɗi ne Dina. Wannan kalmar ce ta daki zuciyarta, rabuwa da masoyi kuma me hakan ke nufi? Take Mansur ya faɗo mata ranar da suka rabu, hawaye ta ji sun soma sauka a idanuwanta. Cikin mummunan faɗuwar gaba ta ce, ai muna tare tun da gashi muna waya, kuma ai zaka zo jibi zaka gani tun da jibi za mu tafi ko? Ya murmushi kawai ya ce, na fahimci zama da Afnan da kika yi ta koya miki abubuwa sosai, na ga har Hausa kina iya karantawa ko? Ta yi murmushi mai sauti ta ce, tun ina ƙauye na iya Hausan boko, Turanci ne ban iya ba. Kuma kun ki koya min. Yar dariya yana jin wani shauƙi ya ce, da kyau, zan aiko miki da saƙo ki karanta. Ya murmushi ta ce, sai ka aiko. Suka yi sallama ta kashe wayar ta koma ta kwanta. Lamowa a kan filo, tana jin wani irin yanayi, minti-minti takan ji gabanta ya yanke ya faɗi. Samir cikin farin ciki ya ja motarsa. Da na je gida zan yi miki saƙo, yanzu gida za ni in yi wanka na samu Mansur in lallashi amini na. Amma maganar aure ce zan kwantar masa da hankali ko dan ya yi auren nan ya bar min Dina, ko da a ƙaddara ta gitta ya san wace ce matata. Ana kiraye-kirayen sallar magariba Mansur ya faka motarsa a ƙofar gidan su Dina. A baki ɗaya jikinsa a mace yake, ya ɗauko takarda yana jujjuya ta, idanuwansa jajir yana kallon ƙofar gidan. Baban Dina ne ya fito ya kalli mota da kyau ya girgiza kai, wato Samir mota ya sauyo ya dawo don ya ga Dina ko? Ya san ɗazun kunyarsa yake ji yasa ba zai masa magana ba, yanzu ma ba zai nuna ya gansa ba. Haka ya sa kai cikin sauri ya nufi masallaci. Inna ta da kabara sallah kenan yaro ya shigo. Dina ta yi alwala za ta shiga ɗaki. Dina, wai ki leƙo in ji mijinki. Ya aiko miki da saƙo. Wata irin faɗuwar gaba ta ji ya ɗarsu a zuciyarta. Duk da sun yi magana da Samir ɗazun, wato saƙon ba ta waya ba ne, ta hannu da hannu ne. Gyalenta ta ɗauka ta yafa ta biyo bayansa cikin sauri. Mansur kafe ta da ido ya yi ta cikin motar da ta fito ta yi masa kyau. Peach ɗin abaya ce jikinta da gyalenta, fuskarta a jiƙe da ruwa alamun alwala ta yayi shiru yana jin wani abu na fuskarsa cike da tsananin ƙaunarta. Ya danna zuciyarsa don kada ta gane manufarsa ya buɗe ya fito. Tana ganin Mansur ta daskare a tsaye. Yana sanye da farin wando jeans da farar polo shirt da farar facing cap. Ta matuƙar karɓansa. Ya yi mata masifar kyau ga lalatai tana kallonsa kamar wawiya. Shi ma dakewa ya ji yake yi tamkar ya tsaya su kallon ƙuda. Barka Dina, mijinki ya aiko ni da wannan, yana jira na. Sauri muke za mu koma, ki gaida inna. Ya miƙa mata takardar ya juya cikin sauri gudun kada ya kasa daurewa ta gano sai ja motar sai ya bar ta nan tsaye kamar an dasa ta. Shashshekar kukan Dina ita ce ta sa inna saurin sallama sallah ta fito daga ɗayan ɗakin. Zaninta na kwancewa a guje ta shigo.
Lafiya Dina, me ke faruwa? Me ya faru? Me ya samu Samir ɗin? Dina kaɗa kai kawai take cike da tsananin baƙin ciki. Wani irin murɗa marar take tamkar za ta tsage. Tsananin azabar take ji a cikin zuciyarta ya sa zogin da marar take yi da murɗawar da yake yi bata ɗauke sa a komi ba. Gumi ne ya jiƙa ta sharkaf tamkar wanda ake watsawa ruwa a jikinta. Tana riƙe da takardar tana jujjuyawa a raunata ta ce, "Dama wannan shine saƙon da Samir zaka aiko min da shi? Wannan shine dalilin da yasa ka tsinci kanka cikin damuwar rabuwa da masoyi? Me yasa za ka yi min haka? Me yasa za ka yi wasa da zuciyata kai ma? Kashe ni kuke so ku yi maza biyu?" Kuka sosai take yi ta silalo daga kan gadon ta yi ƙasa. Da sauri Inna ta riƙo ta a rikice tana rikice Inna take riƙo ta a rikice Inna take gabanta sai tsananin faɗuwa yake yi. Ta kasa fahimtar maganganun Dina. "Dina, me ke faruwa? Me wannan takardar ta ƙunsa? Ki yi min fashin baki a kalamanki Dina, ba na fahimtar komi Dina, ki shiru ki faɗa min ko Samir ɗin ya mutu ne?" Baba ne ya shigo yana ta kwaɗa sallama da rediyonsa yana saurara daga waje ya buɗe labulen yana faɗin, "Wai ko kun fice daga gidan ina ta sallama shiru?" Tsit ya yi ganin yadda kamannin Dina suka sauya, ganin yadda fuskarta ta sauya kamannin yadda fuskarta ta sauya kamanni, ganin wasu irin hawaye da ke zuba idanuwanta ya sa jikin Baba ya mutu, ya kasa furta komi. Ɗakin sai bakinsa ya masa nauyi a da ke cikin zuciyarsa Inna ta katse masa tunani. "Malam, ka tambayi Dina mana ko akwai abin da ya faru ta faɗa mana. Me wannan takardar ta hannunta ta ƙunsa? Ta ce saƙo ne Samir ya kawo mata." Baba ya ce, "Tabbas na ga Samir ɗazun da zan tafi masallaci." Dina ta jije leɓenta. Ya tabbata daga Samir ne tun da Mansur ya turo, wato ba zai iya zuwa ya damƙa mata da hannunta ba kenan. Shi ne ya turo Mansur don ya ƙara sosa mata abin da ke cikin zuciyarta. Baba ne ya daka wa Dina tsawa ce, "Ke Dina, me ya faru? Me wannan takardar ta ƙunsa? Ana magana kin yi shiru kin bar mu a cikin duhu, kin haifar mana da tsoro da firgici." Dina ta kaɗa takardar. Dina takardar da fara ce tas amma a idanuwanta baƙi ƙirin take ganin takardar. Da ƙyar ta cije leɓenta ta ce, "Samir ne wai ya sake ni, zamana da shi ya ƙare." Dafa ƙirji Inna ta cikin mummunan tashin hankali ta yi baya da sauri. Baba ya riƙo ta duk da shi ma jikinsa rawa yake yi. Ya jifa da rediyon da ke hannunsa yana riƙe da Inna ya ce, "Saki Dina, Samir ya sake ki da kansa ya faɗa, ya rubuta." Jikinsa a rawa yake maganar, wani irin jiri ne ke neman ɗaukar Baba amma ya daure. Ganin yadda jikin Inna ke rawa kamar mazari idan ya nuna tashin hankali da damuwar da yake ciki, tabbas ya san za su ƙara shiga damuwa. Hakan ya sa ya cije ya daure, "Samir ne ya saki Dina?" Gabansa ya yanke ya faɗi. Dama Samir ya auri ‘yarsa ne don ya sake ta, ko ko ya yi haka ne saboda ya cunkusa masa baƙin ciki akan amininsa Mansur? Gumi ne ya karyo wa baban Dina cike da ruɗani yake kallon Dina wadda ke kallon gefe ɗaya idanuwanta ko ƙiftawa basa. Tausayin Dina ne ya lulluɓe sa, duniyar ke juya masa yayin da shashshekar kukan Inne ta da masa hankali. "Malam, ka yi gaggawar ba da auren Dina ga wannan yaron a lokacin ba tare da wani bincike a kai ba, ka miƙa masa aurenta. Ni fa ina ganin ya sake ta ne kawai da amininsa ya aure ta, sun yi haka ne don kowanne a cikinsu ya zauna da ita. Ko ka manta Mansur ɗin ya zo wajen Dina kwanakin baya?" Dina ta yi sauran kallon Inna wadda ke magana cikin kuka da ruɗani. "Mahaifinsa ya zo akan sai dai a aura wa ɗansa Dina, ko ka manta ne? Kenan ‘yarmu ta zama kamar ƙwallo? Ya sake ta ne don shi ma amininsa ya aure ta tun da an ce yanke jiki yayi ya faɗi lokacin da ya zo wajen Dina." Jikin Dina ne ya kama rawa kamar mazari, ta zabura ta miƙe cikin sauri, wani irin jiri ne take ji yana neman kayar da ita. Maganganun da Inna take yi tamkar a mafarki take jin su, tamkar a fim haka take ganin komi. Kuka ne ya ƙwace wa Dina. Kuka ne ya ƙwace wa Dina, ta ɗora hannu a kai ta ce, "Na shiga uku Samir, kun cuce ni, kun cuci rayuwata, kun yi wasa da zuciyata, me na yi muku? Me na yi muku haka kuke ƙoƙarin ganin bayana? Me na yi muku haka da kuke ƙoƙarin ganin kun tarwatsa zuciyata da tunanina? Wato wasa da hankalina dukkan ku kuke yi, kana yi min ikirari akan Mansur yaudara ta yayi ya sa Ya saka min soyayyarsa, ashe kai ne babban mayaudari mace amana, ashe kai ke yaudara ta, ka aure ni ne sai ka yi min ciki ka sake ni ka maido ni ƙauye, rayuwata ta tagayyara. Kuka sosai take. Innarta cikin tausayawa ta riƙo ta jikinta cikin sigar lallashi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Dina, wannan ba komai ba ne face jarabawar rayuwa. Allah ne ya jarabce ki don ya ga ƙarfin imanin ki Dina. Sannan ko da muke talaka babu yadda za a yi mu bari ki wulaƙanta idan Allah bai wulaƙanta ki ba, kin ji? Ki yi shiru ki daina kuka har wani abin ya same ki da abin da ke cikin ki. Bai san komai ba." Tana magana tana hawaye tana sharewa Dina hawaye wanda gabaki ɗaya ta fita hayyacinta. Tagumi baba ya yi a gefe ya ce, "Anya Dina kin karanta takardar nan daidai? Duba ki ga yadda yaron nan ya yi ɗawainiya zuwa ƙauyen nan, yanzu da na dawo masallaci sai godiya ake yi min akan abin da ya zo yi na alheri ma jama'a. Ina ga gaskiya ba daidai kika karanta ba. Ba ni takardar nan na samu Shafi'u mai shago ya sake karantawa mu ji." Dina ta yi murmushin takaici, tausayin mahaifinta ne ya kama ta, yadda ya yadda da Samir sosai yake ganin ba zai wulaƙanta masa yarinya ba. Yake masa kallon hankali, sai gashi ya aure ta ya sake ta saboda Mansur shi ma ya aura ya ɗanɗana ta. Ta cije leɓenta, zuciyarta ke mata ƙuna. Bakinta ga baki ɗaya miyau ya ɗauke, wani irin ɗaci take ji yana tasowa daga maƙoshinta zuwa harshenta. Baba karɓan takardar ya fice daga gidan, ko ganin gabansa baya yi, ya ci tuntuɓe da dantabalin tiles na ƙofar ɗakin ya gaba kamar zai kifa. Inna ta ce, "Ya a hankali baban Dina, kada ka faɗi ka ji ciwo. Su masu kuɗi ne, mu ji da abu guda ɗaya, mu ji da tashin hankalin da suka haifar mana da shi." Baba ya karkaɗa kai kawai, fatansa ya zamana ba takardar saki ba ce. Idan ba haka ba, wani ido zai kalli ƙauyawan garin nan? Idan an kaɗa sa a ruwa ba zai shawo ba. Dama har da masu cewa ya siyar da yarsa ya yi kuɗi lokaci ɗaya, da masu cewa kwaɗayi ne ya sa ya ba da auren Dina ga ɗan birni ya hana Tasi'u ita. Tashi Dina ki sallah, kin ji? Ki kwantar da hankalinki, na san ma ƙila baki karanta daidai ba ne. Wannan mummunan tashin hankalin idan har da gaske ne, ai dole mu bar garin nan, ko dan saboda surutu da dariyar da za a yi ta mana Dina. Ita dai Dina bata ce komai ba, tunani ne cunkushe a cikin zuciyarta kala-kala. Menene dalilin zuwan Mansur ƙauye don ya aure ta bayan ya san Samir ne ya aure ta? Menene dalilin zuwan mahaifinsa da roƙon alfarmar ɗansa ya aure ta bayan sun san tana da aure? Mansur ya san Samir ne ya aure ta, ya zo wajen mahaifinta da niyyar aurenta. Kanta ne sosai ya ɗaure, ta tada kabbarar sallah tana ci gaba da zubar da hawaye non-stop, sai dai ta sa gefen hijab ɗinta ta share. Samir bayan ya fito daga wanka ya saka wasu track suit, ya zauna gefen gado ya rafka tagumi sosai ke jin kewar Dina. Da tana nan da yanzu tana runguma a jikinsa tana zuba masa shagwabarta. Ta ci abinci. Yaya jikin nata? Yaya jikin nata? Ya san ta ce masa ba ta jin daɗin jikinta, gashi ya ce zai rubuta saƙo ya tura mata ya kasa. Haka kawai ke jin nauyinta, lalle yana tsananin son Dina wanda bai san yana son ta ba sai da ta yi tafiya. Wayarsa ya zaro cikin aljihu yana murmushi. ‘Yan rigima, bar na kira ta na ji ta ci abinci ko har yanzu bata ci ba. Idan bata ci ba ko jikin ya matsa mata. Komai dare ƙauye zai tafi gaskiya. Ya sauke ajiyar zuciya ce, ashe haka nake son Dina. Tana zaune akan daddumar sallah kamar wanda aka dasa ta, tana jin ƙarar wayarta ko motsi bata yi ba. Ina da ta rafka tagumi a gefen gadon ta ɗauki wayar a hankali tana kallo ta ce, ikon Allah, wannan salula duk gilashi, gashi Dina kamar kiranki ake yi ko? Ta miƙa hannu ta karɓa, hotonsa ne akan fuskar wayar, hakan ya sa ta ji zuciyarta ta yi mata baƙi ƙirin tamkar hadari. Ta ajiye wayar a gefe kawai ta haɗa kanta da gwiwarta. Dina, ki ɗauka ki ji me zai ce mana. Kika sani ko zai ce ya maida ki ɗakin ki ne? Dina ta yi murmushin takaici ta ce, ko Samir ya maida ni ɗakinsa, na gama zama da su har abada, domin dukkansu munafukai ne. Ba ƙaunata suke yi ba, ƙarya suke yi, rayuwata suke nema. Ta rushe da wani irin kuka mai ban tausayi. Kira ne ya sake shigowa a karo na uku, ta kalli wayar ta ja dogon tsaki. Ji take tamkar ta jifa da wayar ta fasa ta kawai, zuciyarta na yi mata zogi da raɗaɗi. Wani irin baƙin ciki ne ya mamaye Dina.
Baba ne ya shigo jikinsa a sanye, riƙe da takardar, ya kasa ko da sallama. Haka ya shigo ɗakin, hularsa a hannunsa, ya nemi waje ya zauna. Ya mummuke ƙafafuwansa cikin tashin hankali ya ce, "Da gaske ne, da gaske ne yaron nan ya maida min yarinya ƙaramar bazawara. Da gaske ne Samir sakin Dina saboda shi ma abokinsa ya aure ta, ya ɗanɗana ta kamar yadda ya yi." Sai kawai Baba ya fashe da kukan baƙin ciki, wanda hakan ya ƙara haddasa wa Dina mummunan tashin hankali. Tunda ta taso a rayuwarta, girman talauci ko ciwo ko wata mummunar jarabawa bata taɓa saka mahaifinta cikin tsananin damuwa da har ya zubar da hawayensa ba. Yau gashi akan waɗannan maza biyun yana kuka kamar ƙaramin yaro. Ki yi haƙuri Dina, ni ne na cuce ki, ni ne na aurar da ke a inda bai dace ba, ni ne na kashe rayuwarki, ni ne. Ta yi saurin rufe wa mahaifinta baki ta ce, "A'a baba, komi ni ce sil, da a ce na ji maganar ka tun farko da ka raba ni da su, da hakan bata faru ba. Da ba mu yi nisan da na tsinci kaina cikin wannan ƙalubalen ba. Ka daina faɗan haka kaji." Baba ya goge ƙwallon da ta cicciko a idonsa, tausayin Dina yake ji. Tabbas an ci zarafinsa, an yi masa wulaƙanci, an tozarta sa. Amma kowaye zai zo gidansa da niyyar Dina ta koma gidan mijinta ko ta auri Mansur, sai ya ga wanda ya tsaya masa a wannan rayuwar. Tun da har aka fara musu wasa da hankali. Hankalin Samir a tashe yake yi wa Momi bayanin ya kasa samun Dina a waya. Ta ce, "Shi yasa na ce maka ka zauna a cikin garin mana har ta gama kwanakinta ku dawo. Yanzu yaushe rabanta da ƙauye, yau ta je ga ciki tana da shi, ƙila ma wani abin aka bata ta gagara ci ko ta ciye mata wani abin, don na san lafiya dai Dina ba za ta ki ɗaukar wayarka ba." Dafa goshinsa ya kansa ya ɗau zafi ya ce, "Momi, abin ya min yawa, gashi tun safe nake kiran Mansur baya ɗaukar wayata. Ɗazun da na kira sa ma ga abin da ya ce min, ni ban san me ke faruwa ba. Wallahi abubuwa sun yi min yawa, Mansur yana yin abu ne tamkar wanda ya samu matsalar ƙwaƙwalwa, Momi." Momi ta ce, "A'a a ba tare kuka je ƙauyen da shi ba, ɗazun fa ya zo gidan nan. Daidai za mu fita da mota, na ce ya shigo ya samu Dina ciki. Ya sha kunun gyaɗa, fushi nake yi da shi tun da ya dawo daga Skyros bai zo ya gaishe ni ba. Gashi ɗazun Alhaji ke ce min an kai sadakinsa da wata yarinya, amma mahaifinsa ya faɗa masa cewa ba ita yake so ba, wadda yake so ta yi aure. Shi yasa duk ya susuce. Ina ga ka je gidan ka same sa, zai fi ku yi magana." Samir daskarewa ya yi a tsaye cikin mummunan tashin hankali, kana kallon yadda ƙirjinsa ke sama da ƙasa a cikin rigarsa. Mansur ya zo gidan baya nan, kenan Dina ta haɗu da Mansur ba tare da ya sani ba? Jiri ya ji yana neman kada shi cikin mummunan tsoro ya ce, "Momi, kin ga Mansur a cikin gidan nan?" Yana tambayar ta jikinsa na rawa kamar mazari ta ce, "Kai, me haka? Me ke faruwa ne?" Sharce gumin da yake karyo masa ya kawai, wato wannan shine sanadin da yasa Dina ta ki ɗaukar wayarsa, wannan shine dalilin da yasa mood ɗinta ya sauya dawowarsa gida daga ofis. Idanuwansa jajir ya juya idonsa ya rufe, dole zai samu Mansur ya ji meye dalilin waɗannan maganganun, don ya tabbatar da cewa tabbas ya haɗu da Dina. Ga lalamomi ta tsaya tana binsa da kallo ta ce, "Ikon Allah, wannan lamarin na yaran nan akwai lauje cikin naɗi." Afnan ce ta yi sallama a ƙofar falon Momi ta ce, "Ai na ɗauka tun da ƙawarki ta tafi ƙauye ba za ki zo ba." "Zan zo mana Momi, yanzu ma zuwan nata ne. Ai." Afnan ta yi magana tana murmushi. "Dama na zo ne a bani nambar da zan same ta, na ji yadda take da jikin nata da yadda ta sauka." Momi ta yi murmushi tana jin daɗin yadda Afi ke nuna wa Afnan ƙauna. Ta ɗauki wayarta da ke ajiye gaban TV stand ta soma karantuwa Afi namban Dina, zuciyarta cike da sake-sake. Wuce su Rufai da Samir ya yi zaune a falo suna ‘yar hira akan auren Mansur da za a yi jibi. "Yaya Samir, lafiya?" Suka haɗa baki Rufaida da Nabiha. Ko kallon su bai yi ba, a guje yake hayewa matakalar hayewa sama. Mansur na zaune idanuwansa sun sauya kala, gabansa kwalabe ne jere. Samir ya turo ƙofar ɗakin da sauri cikin rawar jiki. Mansur ya juya dan ganin wani mai gangancin ne suka yi ido huɗu da Samir, wanda ke tsaye idanuwansa sun firfito cikin tashin hankali yake. Mansur ya kau da kansa gefe, zuciyarsa na tafarfasa, ya janyo tabar wiwi ya kunna laita ya sa ya yi mata tamkar bai san da mutum a wajen ba. "Man, ɗazun ka yi min wata magana wadda ta sa na zo na ji me yake faruwa.
yake faruwa ka yi min wannan magana? Ashe ka je gida ɗazun bana nan? Yana maganar muryarsa na rawa yana kallon yanayin Mansur. Murmushin takaicin Mansur ya ce, "Au, na ɗauka matar Samir Matawalle ta sanar da ka cewar na zo." Dam, gaban Samir ya yanke ya faɗi, ya cije leɓensa yana ɗan murmushin ƙarfin hali ya ce, "Bata sanar da ni haka ba. Kai ya kamata ka sanar da ni. Ashe wannan dalilin ne ya sa kenan nake kiran matata bayan mun rabu lafiya bana samun ta Mansur. Me ka aikata akan Dina? Baka zo ka ji dalili a wurina ba. Ka san fa Dina na ɗauke da juna biyu." Wani zabura Mansur ya jikinsa har rawa yake yi. Ya kai hannunsa ya shaƙo wuyan Samir, jikinsa har rawa yake ya ce, "Au, har ka fara wani tunani tun kafin ka san abin da na aikata, Samir? Ashe baka da kunya ban sani ba? Samir, na tsane ka, na tsane ka har abada, bani da maƙiyin da ya kai ka. Sannan ka shirya wa wannan yaƙin, don wallahi yadda ban samu Dina ba, ba za ka taɓa samun ta ba." Hayaniyar ta sa Dadi da Momi da Rufaida da Nabiha hayowa sama cikin sauri. Babban tashin hankalin da suka gani ya sa suka yi shock. Jikin kowanne cikinsu rawa yake yi, sun kasa motsi balle aikata wani abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani haka, Mansur? Cin yarinta ba ku yi ba sai yanzu? Me zan gani? Allah ya tasar da ni daga wannan mummunan mafarkin idan mafarki nake yi in farka. Mansur, sake shi. Idan ni na haife ka. Rufaida jikinta rawa kawai yake kamar mazari, cikin mummunan tashin hankali ta fasa ihu. Tana faɗin, "Haba yayan Mansur, me yake faruwa tsakaninka da amininka?" Tana kuka take magana. Cikin kaɗuwa Momi ke kallon su, jikinta ne kawai ke rawa kamar mazari. Hawayen da ya kasa yi ne suka soma zubowa daga idanuwan Mansur. Ya kasa ɗauke idonsa daga kan Samir wanda jijiyoyin goshinsa duk sun fito, idanuwansa jajir yake kallonsa. Yana sauke numfashi kamar mayunwacin zaki. "Wannan ba amini na bane Momi, maƙiyina ne. Duk duniya bani da maƙiyi kamar Samir Matawalle, wanda ba shi da burin da ya wuce ya ga gawata a kwance a cikin makara, ko ya ga an saka ni a cikin kabari za a yi jana'izata. Na tsane ka Samir, ba na son ganin ka. Kai har kana da ƙarfin halin da za ka iya zuwa ka zo ka haɗa idanuwanka da nawa, bayan kai ne cikakken maci amana?" Yana maganar jikinsa na rawa. Cikin tsawa Momi ta ce, "Kai Mansur, wai me yake faruwa ne tsakaninka da Samir kake faɗan wannan mugayen maganganun masu ɗaci a kansa? Ko ka sha ƙwaya ne?" Mansur ya girgiza kai ya ci gaba da magana cikin ɗaga murya. "Wato ka zo ne ka tabbatar da cewa na san kai ne ka auri Dina ka ɓoye min, kake ta min wasa da hankali ko? Ka zo ne idan har ban gano ba shikenan ka ci gaba da wasa da zuciyata ko? Samir, na ɗauka ko mutuwa ne ba za ka je ka auri Dina ba, ka yi rayuwa da ita tare da ni, kana kallon mummunan halin da na faɗa a sanadiyar soyayyarta." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa na.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sabon sirri kuma fa da na saba zuwa muku da shi, da wannan wani sirri ne na daban mai suna sakurma surutu. Ina matan da suke complain cewa mazajensu ba su taɓa ba su kyauta ta ban girma da kuma kambamawa ba. To ga kankat. In dai har kika yi amfani da wannan matsi, tabbas sai mai gida ya baki kyauta ta jinjina a gare ki. Domin wannan matsi yana matse gaban mace ta koma tamkar budurwa. Sannan zai saukar miki da ni'ima ne nan take ki ji ƙeshar kaf da ni'ima. Sannan kuma yana saka gaban mace ya dinga ƙamshi a koda yaushe, wanda ko da pant ɗinki kika cire za ki ji yana ƙamshi, maimakon ki ji yana wani ƙarni-ƙarni ko yana bashi-bashi, sai dai ki ji yana tashin ƙamshi na musamman. Sannan kuma yana maganin sanyi. Yana saukar da ni'ima. ‘Yar uwa, ki jarraba wannan. Ina masu complain da kan cewa mazajensu suna complain akan cewa ba sa gamsar da su ta ɓangaren kwanciyar aure, ko kuma suna bushewa a lokacin da mazajensu suke saduwa da su, ko kuma ni'imarsu tana ɗaukewa. To ga kankat. Wannan magani an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, marasa cutarwa. Za ki matse ki koma tamkar budurwa, sannan yana maganin duk wani infection da ke gaban mace da yake kawo miki matsaloli ta ɓangaren auratayya. Ki yi amfani da wannan matsi mai suna Sakurma surutu, sakurma ihu, sakurma kuwa, saka mai gida kyautar dole, duka taken wannan matsi ne. Ba shi da illa, kin gan shi nan. Matsi ne na musamman da aka sarrafa shi domin maganin matsalolin da mata suke fuskanta ta ɓangaren aurensu. Akwai wanda mazajen suke wulaƙanta su saboda ba sa samun gamsuwa da su. To wannan shi ne kankat. Ki yi amfani da wannan sirrin. Sannan kuma akwai matan da suke complain akan cewa su ba sa feeling, wato sha'awarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Ki yi amfani da wannan matsin. Shi yasa shi wannan matsi ba a amfani da shi sai an tabbatar da cewa oga yana kusa, wato za a shiga harka, saboda shi matsi ne na musamman, uwar gida. Ki gwada. Ga masu buƙatar wannan matsin, za ku iya tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 42 80 0199, wato 08142800199. Don Allah, kamar yadda na saba sanar da ku cewa idan kin san ba siya zaki ba, don Allah kada ki ɓata min lokaci, kuma kar ki ɓata wa kanki lokaci. Sannan kuma ni magunguna na a wajena ake siyan sa direct, ba na kai magani na kasuwa. Idan kina buƙatar magani na, ki kira ta wannan number da na gaya miki, ko kuma a'a ki min text, insha Allahu zan miki.